Shekarar 2016 shine lokaci na ƙarshe da wani shugaban ƙasa a Afirka ya ziyarci ƙasar Faransa a hukumance. To shi mai ziyarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zuwa ƙasar Faransa za ta mayar da hankali? A shekarar 2018 shine lokaci na ƙarshe da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya kawo ziyara Najeriya, zamanin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kuma a wancan lokaci ziyarar ta mayar da hankali kan batutuwa da dama, musamman fannin tattalin arziki da tsaro. Wannan ziyara ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tamkar ɗorawa ne daga inda aka tsaya, kuma batutuwan da za a mai da hankali a kansu shine batun tattalin arziki, kamar yadda a wancan lokaci shugaban Faransa Emmanuel Macron ya naɗa babban attajirin na ɗan Najeriya Abdulsamad Rabi'u, wato shugaban kamfanin BUA, a matsayin shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta Najeriya da kuma Faransa. Ƙarƙashin wannan alaƙa da aka ƙulla ne yanzu haka BUA ke shirin samar da matatar man fetur a Najeriya. A waccan ziyara da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya kawo Najeriya, an sake ƙulla alaƙa a batun da ya shafi man fetur da kuma kasuwanci, har ma da sha'anin bankuna da fannin noma. Najeriya ita ce babbar abokiyar kasuwancin Faransa a Afirka maso yamma. Wannan ne ya sa ƙasashen guda biyu ke da alaƙa a fannoni na tsaro. Alal misali, akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin Najeriya da Faransa wurin tabbatar da tsaro a mashigar ruwan Gini, kuma Najeriya na samun goyon bayan Faransa wurin aikin haɗin gwiwa na tabbatar da tsaro a tafkin Chadi. Har wa yau a shekarar 2023 ƙasar Faransa ta amince za ta dawo da gwamnatin Najeriya kuɗin da ke hannunta tun lokacin mulkin Abacha, kuma nan gaba kaɗan za a kammala dawo da kuɗaɗen. Baya ga haka, akwai bankuna guda huɗu na Najeriya da ke aiki a Faransa. Bugu da ƙari, nan gaba kaɗan za a sake samun banki guda ɗaya da zai fara aiki a ƙasar ta Faransa. Duka a ƙoƙarin ƙasashen guda biyu na yauƙaƙa dangantakar tattalin arziki a tsakaninsu. To shin me kuke ganin wannan ziyara ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a Faransa za ta haifar, musamman a fannin tattalin arziki? Sai ku bayyana mana a comment section.